Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Yusuf ya kai kuɗin aure na komai da komai nasa gidan mai unguwa 500,000, wanda mutane suka yi ta mamakin maƙudan kuɗaɗen, domin Humairan ta fita daban a cikin 'yan matan da aka aurar a baya, don babu wacce ta yi goshinta, inda mai unguwar ya yi mata bajinta, ya yi mata siyayya ta gani ta faɗa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Humaira ta shiga gidan Sinana. Bayan ta gaida maman Sinanan ne ta shige ɗakin Sinanar, ta tarar ta a zaune tana ninke kaya, ta zauna a kusa da ita. "Sallamar ma ba za ki amsa min ba?" in ji Humairan. Nana ta yi buris da ita. Humaira ta yi murmushi ta ce, "Ni ba zan yi gaba da ke ba Nana, mun taso tare kuma ban da sama da ke a ƙawaye, kin ma wuce ƙawa, kin wuce aminiya, kin zama 'yar uwa. Don haka zuwa ne in baki haƙuri, dan Allah ki cire wani abu a ranki, komai da ya faru fa haka Allah ya kaddara, kuma ke ma na san ai zaki so ne auren da zan ji daɗi ko?" Nana ta tsaya da linkin tana mata wani kallon banza. Allah ya baki jin daɗi, amma bayan kin ji daɗin sai ki shirya tarbar wahala, domin sunan auren nan auren wahala, saboda kin san me zaki girba, saboda auren cin amana ne. Haba Nana, auren sunnar ne auren cin amana? Gaskiya ki iya bakin ki, saboda ma ina ganin kimar ki ne da dan Allah ki daina gani, kuma wallahi in ƙara jaddada miki cewar ba ni baki. Humaira ta ce mata, "Komai dai me zaki ci na ji, ni dai ki yi haƙuri, ki kuma yi min alfarma, ki zamo min jagaba abokiyar rakiya a gobe idan za mu tafi." Zabura Nanan tai tana mata kallo shekeke. "Za ku tafi ina?" Humaira ta ce, "Gidan mijina mana, can Lagos, kin san a can zan zauna, kuma ai ya kamata a samu mai raka ni ko da ke ce, tunda kin fi kowa sanin matsayina da asalina, ban da wasu sanannen dangin." Wata harara Nanar ta ƙara watsa mata. "Wallahi babu inda zan raka ki, ki ma tashi ki fice min, bana ƙaunar saki ganin ki a idona Humaira." Humaira ta miƙe a zuciya ta ce, "Ni kike cewa baki a ƙaunar gani saboda Kamal? To shikenan zan fita, dan Allah idan zaki burge ni ki auri Kamal, sai isan kina so na kuma kina son sa, ki masa huce takaici." Tana gama faɗin hakan ta fice fu. Nana ta bi ta da mugun kallo tana jan dogon tsaki. A washe garin kuwa an ɗaura aure a ƙofar gidan mai unguwa, ɗaurin auren da ya tara mutane da dama, wanda aka kuma shaida sadakin Yusuf mai tsoka, yayin da mutanen unguwa da wanda suka shaida ɗaurin auren suka yi ta mamaki, masu saka albarka dai kalilan ne. An ɗaura aure Lahadi, Litinin kuma aka yi hau shirin tafiyar su, wanda daga ita sai ango za su yi tafiyar su biyu kawai a jirgi. Jirgin ƙarfe 5 za su bi na yamma, don haka kafin 4 ta cika Humaira ta gama shirinta. Dama akwatuna biyu ne manya da ita sababbi wanda suke sheƙi da manyan kaya. Inna ta sa ta gaba tana mata nasiha irin ta iyaye yayin da suka aurar da 'ya'yansu. Tana tausayin Humairan, haka ma tana tausaya kanta na yadda za ta rabu da Humairan tunda ba kusa za ta zauna ba. Inna har da kukanta domin kasa jurewa ta yi. Maman Nana da ta shigo ita ke rarrashinta. "Haba Hadiza, ki shiru mana, ai sai ki karyar mata da gwiwa, daurewa fa ake yi. An san abin da ciwo tunda ko ba komai akwai sabo. Ke da Allah ya baki lada na tarbiyyar da kika yi mata, dan Allah ki shiru." Ita dai Humaira tana durƙushe kanta a ƙasa tana jin su, ita kam zuciyarta na gurin mijinta, ɗoki ne cike fal a ranta na tafiyar nan. Ta so ta shiga gun Nana, amma idan ta tuno Nanar ta tsani Yusuf sai ta ji ita ma ta tsane ta, domin duk maƙiyin Yusuf maƙiyinta ne. Sai da Yusuf ya zo domin tafiya sannan ta ji zuciyarta ta karye na rabuwa da innarta uwar arziki. Har zaure ta rako ta innar riƙe da hannayenta, dama an firfitar da kayanta ya saka a tuni. Tana kuka inna tana yi suka rabu, inna tana ta ɗaga musu hannu har suka kule mata sannan ta koma. Ita ma Humaira sai da suka yi nisa da layin sannan ta daina waikin gidansu.
Tsit babu wanda ke cewa uffan har suka isa airport. Dama waƙar Laraba ya saka ita ke tashi cikin motar. Inda ya saba ba da ajiyar motarsa a airport, nan ya je ya ba da ta, kanan suka fito suka nufi jirgin. A lokacin 5 saura aka kwashe kayansu domin kaiwa jirgin. Abuja za su fara sauka saboda ya fi so su yi honeymoon ɗinsu a can kafin su wuce Lagos. A cikin jirgi tana kusa da kujerarsa, da ta yi motsi sai tambaye ta ko lafiya. Takan girgiza kai kawai, amma fa tana jin daɗin yadda yake ta nuna mata kulawa da tattali. Yau ne kashi na biyu da ta taɓa shiga jirgin sama duk a dalilin Yusuf. Lalle arziki yayi, da ta Kamal ne ta tabbata ko jirgin ƙasa ba za ta shiga ba. Tabbas ta yarda Yusuf mai santa ne da gaskiya tunda yana wahala a kanta. Da suka isa Abuja, babban hotel ya kama musu, VIP hotel ne na manyan kusoshi ne, room and falo ne da toilet suke ciki. Duk kayansu yana cikin lokar jikin bango suka jibge domin sati 2 za su yi kana su wuce Lagos din. Babban falo ne da ya sha kayan alatu. A ranar duk kunyarsa ta ringa ji, ta kasa sakin jikinta da shi, gashi sai wani janta yake a jikinsa. Akan doguwar kujera yake, ita kuma tana one seater ne a takure. Tashar Zee Aflan ya kunna musu, ana wani fim na soyayya. Season ne idanta akai, shi kuma sai ya shammace ta ya janyo ta jikinsa ta faɗo kansa. Ya buɗe faffaɗan ƙirjinsa ya rufe ta ciki yana faɗin, "Baby, mijinki sanyi yake ji." Ta kasa cewa uffan, ita dai a tsorace kawai take, ƙirjinta sai buga yake. Tunda aka shigo Abuja ta ji wani tsoro ya shigar mata rai. Ya haushin shinar ta kamar wani kare, faɗi yake, "Kamshin turaren ki yana tsuma ni baby, please ki bani farin ciki ko hankali na ya kwanta." Bata fahimce shi ba, ita dai ta narke a jikinsa tana jin wata ƙaunarsa kuma na ƙara shigarta. Ya hau tsotsar bakinta yana faɗin, "Amarya ta, ki saki jikinki ki faranta wa angon ki mana." Ita dai jikinta ya gama macewa tun ba a je ko ina ba, gashi tana tsoron abin da zai je ya dawo. Ita bata iya waɗannan abubuwan ba, su tsotsar baki da shafa da matsa, ko yanzu yaya kenan, ko ya zaki yi, wata zuciyar ta ce da ita. Ya murgina ta ta dawo ƙasan shi, haye kanta yana nishi sama sama. Ta gama firgita da shi, gashi ta kasa motsawa. Tana jin sa yana matsa ta da shafa mata breast. A ƙoƙarin sa ya cire mata bra sai ta hau kuka ƙasa ƙasa duk dan ya tausaya mata. Amma ina, ai wannan kukan nata ƙara tsama shi ma yayi, domin shi in dai mace za ta yi masa kuka to zabarar da sha'awarsa za ta yi. Ya hau tsotsar nipple ɗinta, wato kan nono. Aiko sai kukan nata ya ƙaru har da hawaye. Da ya fahimce ta sai ya ɗaga ta yana faɗin, "Sorry, ba zan cutar ki ba." Hey, banza da shi, tana ci gaba da kukan. Ya ɗago haɓarta yana faɗin, "Me kike yi kuka ne? Eh, tsoro kike ji?" Ta ɗaga kai sama, murmushi yayi ya ce, "To ai ba zan miki da zafi ba, ina fasan ki Humaira, ki shiru kin ji, a hankali zan miki." Bata ce masa uffan ba dai. Da ya ga da gasken take sai ya ƙyale ta kawai, amma dai yayi romance da ita, ya ringa goga jikinsa a nata har yayi releasing. Haka suka kwana a gado guda, amma bata bari yayi komai da ita ba saboda tsananin tsoro ne ya shige ta. Da safe ma da suka yi sallah bata bar shi ba, sai romance din yayi sille ta yayi wasanninsa da ita. Duk sha'awarsa haka yake zubarwa a waje. Ita ko a jikinta tsoro ma ya danne sha'awar tata. A hakan suka yi sati ba tare da ya cimma burinsa ba. Kullum cikin yi masa kuka take yi ita kam. Shi kuma yana son ta, shi yasa take bashi tausayi, kuma yana gamsuwa da jikinta. Idan ya fara wasa da abubuwan ta tuni yake yin releasing. A kwanansa na 10 a hotel din ne bayan ya fita ya dawo mata da yamma, tana kwance a cikin ɗakin akan gado bacci take yi mai tattare da mafarkai iri-iri. Wai gashi ta haɗu da iyayenta, sannan innarta ta rasu, haka Kamal ma ya rasu, amma wai duk Yusuf ne ya kashe su. A daidai wannan lokacin da ya tsaya akan ta yana tashin ta ne ta farka firgigit da addu'a a bakinta. Tana ganin shi a tsaye akan ta sai ta dafa kai tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce mata, "Me ya faru?" A hankali ta ce, "Wani mummunan mafarki ne mara daɗin ji." Ya girgiza kai, "Ayya, to ki yi addu'a kin ji." Ta kiɗa kai kawai. Ya ce da ita, "Tashi ki saka hijabi, mun zo tare da baƙona, abokin kasuwanci na ne ya zo Abuja, shine ya kawo min ziyara, maza ki fito ku gaisa." Ta sako a gadon tana faɗin, "Co, gani nan zuwa." Ya fita ya barta tana neman babban hijabi a cikin kayanta. Ta fito ta tararsa a falon suna kallo, ga lemo akan tebul ya dire masa. Babban mutum ne, fari dogo ne mai jiki kyakkyawa da shi, da alamar ma naira ta zauna. Shaddar jikinsa da kakkiya ce mai tsada, mutum mai fara'a da shi. Ta durƙusa kanta a ƙasa, kallo ɗaya ta yi masa ta gaida shi cikin ladabi domin a ida dai ya haife ta ma. Ya amsa yana faɗin, "Amarya, an sha kamshi ya amarci." Ta kasa cewa uffan, tana murmushi kawai. Ya ƙara faɗin, "Da fatan kina jin daɗin weather ɗin Abuja." Yusuf ya ce, "Ya Alhaji, kai ma ya kamata ka yi aure fa, bai kamata ka ci gaba da zama haka ba, rabon ka fa da aure an kwarari shekaru." Alhajin ya yi dariya ya ce, "Yusuf kenan, shekarun da yawa gaskiya. Ni kam tun da matata ta rasu bana sha'awar sake yin auren, wallahi matan tsoro suke bani. Kai dai da baka taɓa yi ba, tun da kayan ai sai mu yi maka fatan alkhairi." Ita dai Humaira murmushi kawai take yi musu. Da ta ji ta takure a gurin sai ta zame jiki ta koma cikin ɗakin ta. Bata san dai tafiyar shi ba, dan sai magariba Yusuf ya shigo mata, wai daga raka shi yake masaukinsa. A daren ya ce mata ta shirya, gobe za su wuce Lagos, wani aiki ya taso masa a can. A ranar Yusuf.
Yusuf ya so ya lashi romanta, amma abu ya ci tura. Ta ringa rasga masa kuka tana zille-zille. Abin ya bashi mamaki har ya zo yana jin haushinta. Ina dalilin wannan abu? Shi kam ɗagun kafar yau kawai zai mata da zarar sun je Lagos, tunda a can gidansa ne, wallahi sai ya karɓi haƙƙinsa ko ta halin kaka ne. A can Kano kuwa Inna ba lafiya tun ranar da Humaira ta tafi ita da Yusuf. Tana komawa cikin gida faɗuwa ta yi, domin jiri ne ya kwashe ta, ta ringa ganin duhu. Kafin ta je ga ɗakin ta, ta faɗi ƙasa shambar. Dama ta daɗe bata ci abinci ba saboda tsabar tunanin tausayin Humairan. Ita kam damuwarta ta fi ta Humairan ma. Nana ma ashe tana laɓe a cikin gidansa ta jikin katangarsa tana hangen motar Yusuf da ya zo tafiya da Humaira. Ai tunda ta jiyo dirin motar ta fito daga ɗaki ta taho kallon ikon Allah. Ita abin mamaki ma ya bata da ta ga ba kunya ba tsoron Allah, Humairan ta fito kanta lulluɓe, wai ita amarya ta shige motarsa sun tafi. Da yake ta hango innar Humairan ta riko ta iya zauren, sai ta yi maza ta koma ɗakin ta, ta ɗauko mayafi saboda dai ta zo gun innar Humairan ta ƙara tabbatarwa shin wai da gasken dai Humairan ta auri Yusuf ɗin, da gaske sun rabu da Kamal kenan, domin ita har lokacin bata gaskata ba, duk da an ce an ɗaura auren jiya a gidan mai unguwa. Ako dai tana shiga gidan ta hangi innar kwance a ƙofar ɗakin ta, ta faɗi cikin ƙasa, dama babu daɓe a tsakar gidan. Ai da sauri ta nufi innar da ta ga lamarin na gaske ne, ta fita da sauri ta ga yawa mamanta. A guje suka dawo, ta fita ta taro ɗan sau suka nufi asibiti da ita. Ƙaramin asibiti ne na gwamnati aka kwantar ta, likitoci suka rufe akanta domin ba ta agajin gaggawa. Kamal bawan Allah a kullum baya gajiya da kiran wayar Humaira, gani yake kamar za ta shiga. Idan yau an ce masa a kashe take, idan ya gwada to a gobe ba zai gaza ba, zai kira da karsashinsa. Har ya gaji da kiran Yusuf ma kan lamarin, domin ce masa yayi, "Kaga Kamal, ni fa bana Kano, na ma wuce da amaryata. Abinda nake so da kai kawai, tunda wayar ta bata shiga, ka yi haƙuri har ka dawo mana. Wataƙila ma saboda kai ta kashe wayar. Ni da zaka ji tawa ma da ka haƙura da ita, saboda da a ce tana son ka, ai ko wata wayar za ta samu ta kira ka idan mata ta samu matsala ne." Shi kam Kamal da ya fahimci kamar Yusuf ya fi shi jin haushin abin, sai ya daina gaya masa, saboda ya san dai Yusuf yana son sa. Yana taya shi jin haushi ne akan duk abin da zai same shi da wanda ya same shi. Gudun kada Humaira ta sanyaya a zuciyar Yusuf ta fita a ran Yusuf din yasa kawai ya daina gaya masa. Dabara ɗaya ce ta faɗo masa, wato Muhibba, diyar kawunsa da take matuƙar son sa, ya san komai yasa ta za ta yi masa. Itan yayi tunanin aikawa gidan su Humairan, tunda ya taɓa gaya mata cewar shi kan Humaira yake so ba ita ba, kuma ta gano Humairan tunda takan ce masa bai yi dace ba, tunda makauniya yake so ya bar mai ido saboda ci baya. Aiko bai kasa a gwiwa bai kira ta ya ce ta taimaka masa ta je gidan su Humaira ta kai mata waya za su yi magana. Muhibba ta ja tsaki ta ce, "Lalle yaya Kamal ka rainan wayo, wato ni ma zan je in kai wata waya a yi soyayya da ita ko? To ba zan je ba din." Kamar yana kusa da ita har da murguɗa baki ya ja ajiyar zuciya kana ya ce, "Muhibba, ashe kin daina sona? Ashe ban isa in saki abu ba? Ashe ba za ki faranta mun ba? Ashe idan na aure ki a gaba ma zan saki abu ki yi min? To lalle na fahimci ko auren ku ne dukan ku da gaske zan samu matsala daga ke." Da sauri ta ce masa, "Kai haƙuri yaya, zan je." Ya ji daɗi da yayi saurin yi mata wayo da kalamansa ya ce, "Kin san gidan aiko ko sai na kwatanta miki?" Ta ce, "A'a, zan gane, ai akwai ƙawata a layin nasu." Ya ce mata to ya gode, zai jira kiranta zuwa dare. Suka yi sallama ya kashe. Ita kuwa runguma wayar ta yi a kirjinta. Yau yaya Kamal ya saka ta a farin ciki tunda ya furta zai aure ta a gaba, tabbas burinta ya kusa cika. Wata zuciyar ta kwaɓe ta, "Ke mara kishin kai, ke kuma sai ki je da gasken? Baki iya makirci ba ne? To maza gyara tunaninki, kada ma ki fara zuwa, gara ki shirya masa ƙarya ki ce kin je bata gari ne." Ta yi murmushi jin shawara mai kyau daga zuciyarta, tabbas hakan za a yi.
Jikin Inna ya ƙara tsamari, lamarin gwanin ban tausayi. Idan ka ganta a kwana 2 duk ta rame ta kwantsame, ba ta ma hayyacinta, kuma a kullum likitocin suna iyakar bakin ƙoƙarinsu a kanta. Ta hanci ake bata komai tun daga kan abincin, ruwa da magani, wato oxygen aka sa mata. Nana ce kullum a gunta ita ke kwana da ita, mamar ta ke kawo abincin rana da dare da na safen ma. Ita kwa goggo sai dai ta zo ta koma, saboda har yau tana nuna kunyar fari, domin kuwa Inna Hadizan ita ke nan gare su, ba su da wani 'ya'yan sai ita. Idan ta ce ita ce za ta ringa kwana a gunta, za a ce ta zaƙe ba ta da ta ido. Mai unguwa shi ke jelan komai a asibitin, tun daga magunguna har sauran bukatu wanda aka nema. Satin ta 2 a haka aka sallamo ta suka dawo gida. Kawai dai tana samun sauƙin ne daga lillahi a hankali, wanda ganin hakan yasa suka ɗora ta akan magani kawai suka sallamo ta. Amma sun ce da zarar jikin ya ki ko ya dawo kamar baya, to a yi gaggawar dawo da ita asibitin. Muhibba ta je aiken masoyinta, inda aka yi rashin sa'a ba ta tarar da Nana ba, domin an ce mata Nanar tana asibiti zaman jinya. Saboda ganin ƙofar gidan su Humairan a datse da kwado yasa kai tsaye ta shiga gidan su Nanan, sai dai bata bar wa maman Nanar
Sallahu ba da ta ce ba ta nan kawai ta fice. To dama ba a san ranta ta zo aiken ba, domin ta kyautata masa ne, ko hakan da ta yi zai janyo soyayyarta a gunshi. Tana tafi tana mita, yo dama ai shi ya damu da ita da zai ce wani in taimaka masa in zo in kawo mata waya su yi magana, ko ita ko ƙawarta. To na dai zo sun je yawo, wallahi ba zan da ba sai dai san nata ya kashe shi. Wata zuciyar ta katse ta, ke Muhibba, kin san me kike faɗi kuwa? Kamal ya mutu a dalilin wata, ke ki rasa kenan? To insha Allahu ba za a yi hakan ba. Idan fa haka ta faru to sun ajiye tarihi kenan a duniyar masoya, masoya za su yi alfahari da su ta hakan. Ko kin daina son nasa da har kike masa fatan mutuwa? Ina ina ina, wallahi ban daina son sa ba, yanzu ma na fara, ta faɗa a fili a daidai lokacin da ta zo bakin titi tana ƙoƙarin tsaye da ɗan sahu domin ya mayar ta gida. A ɓangaren Kamal, ba ƙaramin ciwo ya ji a ransa ba da ya ji Muhibba ta ce masa wai ta je bata tarar su ba, sun je yawo. To yaushe Nana da Humaira suka fara yawo bai sani ba. Kai, anya kuwa? A karo na biyu washe gari ma ta sake bugo masa waya ta ce masa yanzu ma daga can take again, bata tarar su ba, sun je face a lokacin fa 8 na dare. Kamal ya jinjina kai da mamaki ya ce Muhibba, to amma Hibba, a wannan daren a ce mace ta fita kuma wai fati? Kai ma ka faɗa yaya, ko ni da nake da yawan ƙawaye wayayu ƴaƴan manya ƴan boko bana fita yawa yawan fatin nan na dare, ai ba dacewa ba ne ga ƴa mace. Ya jinjina kai ya ce to ina iyayensu, ba su yi miki wani bayani ba ko kin bar Sallahu? Da sauri ta ce ai ni ban tarar da babar Humairan ba, an ce ta je ƙauye biki, ita kuma babar na ce min ta yi a jiya biki suka tafi, yau ma ita ce ta ce min sun je fatin, kaga kenan da sanin iyaye suke fitar. Ya ja ajiyar zuciya, ransa na masa suya, ya ce to Allah ya kyauta, ke ma na gode miki Hibba, na sa ki wahala, kin kyauta min, wallahi ban zaci ma za ki koma a yau ba. Muhibba ta yi murmushin jin daɗi, tarko ya faɗa, ta ce ba komai yaya, ai burina na ga farin cikin ka, dan Allah kada hakan ya bakanta maka rai, shi yasa ake son gida biyu, kaga idan ka ji bakin ciki da ɗaya to zaka ji farin ciki da ɗayan. Ya ce da ita haka ne, sai an jima, na gode. Yana kashewa ta rungume wayar tana dariya, gara da na yi wa makauniya sharri, ina dalili a ce dole sai ka je haɗa soyayya da mijinka da kishiya, ai wallahi sai na haɗa mata sharrin da ya fi haka ma. Mu je zuwa.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.